Wannan taro domin ya gabatar muku da ainihin bayani dangane da abubuwan da suka haɗa mu a wannan waje, don kowa ya fahimci abin da ya kawo shi wannan waje. Saboda haka, Alhaji Ismail Na'Abba, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ba sai na yi doguwar gaisuwa ba. A madadin wannan hukuma ta tace fina-finai da tafi ta jihar Kano, mune muku marhaba da lale bisa wannan taro da za mu yi domin tattaunawa akan muhimmin al'amari da ya bajiro wa ita wannan masana'anta tamu, wanda wannan al'amari al'amari ne na ci gaba, kuma al'amari ne da zai kawo waraka ga dukkanin damuwoyin da muke da su a wannan sana'a tamu in Allah ya yarda. Sannan kuma ina ba da haƙuri bisa mun sa za a fara wannan taro ƙarfe 2, to amma saboda yanayi na aiki da kuma wasu abubuwa bai sa ni kaina na shigo da wuri ba. Wannan muna neman afuwa akan haka. Kamar yadda wasu daga ciki muna tattaunawa akan ya kamata a zo a yi mutane bayani, domin da harkar da aka ce ta kuɗi ce, to fa tana da zargi da yawa a cikinta. Wani zargin a yi hasashe mai kyau, wani kuma a yi ɓatanci, wani shi kuma da ɓatancin mu yake iya gano abin da ya kamata yi. Don haka taronmu a yau taro ne da za mu faɗi makasudi da kuma meye ya janyo wannan al'amari har muke zaune a yau, wanda muke ganin kuma wani abu na alkhairi ya tunkaro mu. A da taron namu gaba ɗaya ɗan taro ne ɗan ƙanƙani wanda wato za mu yi a taƙaice, wanda babu mutane da yawa, wanda babu mutane da yawa a ciki, amma cikin ikon Allah da kamawarsa sai Allah ya sa taron namu ya samu albarka da yawa, saboda kowa yana da buƙata ya ji me ake yi. Kamar yadda na faɗa, harka ta kuɗi harka ce da take buƙatar bayani. To alhamdulillah. Allah ina so mu nutsu mu tara hankali wuri ɗaya, saboda wannan bayanin da zan yi bayani ne wanda nake so ya zama saƙo ga wanda bai zo ba, ko wanda yake nesa, ko wanda yake cikin uzuri bai samu damar zuwa wannan taro ba. Ba don wani abu ba, saboda maganganu da suke ta kara kaina suna zuwa suna dawowa akan batutuwa na wannan al'amari da ya taso mai mahimmancin gaske. Na farko zan ɗayan kai mu baya kaɗan mu faɗi tarihin da ya kaɗo wannan al'amari. Wannan taro tarihinsa shine makasudin zuwan wajen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Zuwa na farko da muka yi, wanda akwai waɗanda suka jagoranci wannan tafiya, ina daga ciki, akwai Aminu Ala, akwai Malam Aminu Saira, wanda muna cikin waɗanda suka ja ragamar tafiya ta wannan taro da muka je aka yi da mai girma shugaban ƙasa. A lokacin da za mu tafi, mun tattauna da waɗanda suka gayyace mu wannan taro, mun ba da shawara cewa za mu je mu zauna da shugaban ƙasa don za a ci abinci da shugaban ƙasa. To shi kuma duk inda ka samu dama amfani kake da ita. Ganin shugaban ƙasa ba ƙaramin aiki ba ne. Sai muka ga cewa to bai kamata mu je mu zauna mu ci abinci mai hotuna ba, ba tare da mun kai wata ƙwaryanmu da za ta taimaka mana domin a taimaki wannan sana'a tamu da take da muhimmancin gaske. Don haka Muka rubuta takarda wanda wasu sun sani, wasu ba su sani ba, shi ya sama zargi ya biyo baya. Wannan takarda da muka rubuta, mun rubuta takarda ne da take da kunshe da matsalolin wannan sana'a tamu da kuma hanyoyin da za a bi a warware wannan matsaloli namu. Mu muna da sana'a, abinda muke nema ya za a yi gwamnati taimake mu akan wannan sana'a tamu. A lokacin mun fitar da abubuwa guda huɗu, wanda da muka je an ba mu dama, aka ce to za mu ga shugaban ƙasa, amma minti 10 za a ba mu mai magana da shi. Malam Aminu Ala yana ciki, akwai Malam Nura Husaini, akwai Yala, akwai El Ma'azu, akwai Adamu Zango da sauran waɗanda muke tare a wannan lokaci. Wato abin da Allah ya masa albarka, mu da za mu yi minti 10 sai da muka wajen minti 20 da wani abu. Shugaban ƙasa ya tsaya ya saurare mu, ya ji matsalolinmu. Na farko mun gaya masa muna da matsala ta harkar ilimi, babu da wata makaranta da take mai taimakon, wato wadda take ba da ilimi a wannan nahiya tamu inda aka bi shirya fina-finai. Akwai makaranta ta federal government wadda take NFI, Nigerian Film Institute and Media Studies, da take garin Jos. Amma saboda yawancin matasa ne masu neman abin yi na kai, nisan wannan waje da kuma ɗan guzurin da za a ɗauka a tafi wannan waje yana nema zai zama da wahala. Shine a wannan lokaci muka nemi idan a ce gwamnatin tarayya za ta buɗe irin wannan waje a Kano ko Kaduna, zai taimaka wajen samar da ilimi, wato ta yadda za mu yi gogayya da kowanne irin sana'a tamu a duniya ma ba a Najeriya ba. Sannan bayan wannan sai muka faɗi abu na huɗu, na biyu. Abu na biyu shine muka ce ba mu da tsari na kasuwanci na sana'armu. Sana'armu tana tafiya da fasahar zamani, shi yasa so da dama idan aka zo ana cikin yi sai kaga ta juye ta bar wasu waɗanda suka zo suka riski zamani, sai ga su ne suke cin gajiya, sai ga kamar waɗancan sun raka wasu ne, saboda tana tafiya da fasaha ne. Idan ba ku manta ba, duk kunan masana ne akan wannan abu, cewa an yi wasu hanyoyi na sadarwa ko na harkar wannan sana'a tamu, tun daga kama daga kan irin su canza, irin su garmaho, irin su tape recorder, wanda duk yanzu sun zama asatirul awwalina, babu su. To haka wannan sana'a take tafiya tamu. Muna buƙata, mai girma shugaban ƙasa, yaya za a zo a gina mana gidajen kallo a jihohinmu da kuma sauran garuruwanmu da za su taimaki wannan sana'a tamu? Bayan wannan muka ƙara neman cewa muna neman kayan aiki, kayan aiki ingantattu waɗanda suke daidai da zamani, saboda akwai kayan aiki yanzu idan za a ɗora su akan wani platform ɗin ba za su yi ba. Don haka muna neman kayayyakin aiki. Bayan wannan sannan muka ce muna neman kuɗi, kuɗi ne na ƙarshe, saboda duk lokacin da kake magana da babba ba ka fara kawo masa magana kuɗi, fara kawo masa abin da yake ganin cewa eh, buƙatar ka a taimake ka. Wayannan abubuwan duk gaba ɗaya ba za su yi ba sai an samar wa masu shirya wayannan fina-finai da masu gidajen kallo da dukkanin wanda yake da alaƙa da wannan harka kuɗin da zai tafi da wannan al'amari. Alhamdulillahi, shugaban ƙasa a wannan lokaci ya gamsu, ya karɓi, shine ma har ya yi kwamiti a ƙarƙashin chief of staff Malam Abba Kyari, wanda a ranar washe gari muka zauna da ni da shi da sauran 'yan kwamiti da kuma Malam Aminu Ala. Suka ƙara mana tambayoyi, yaya za a yi akan wannan al'amura naku? Akwai wani kuɗi da gwamnatin tarayya ta taɓa warewa wanda ake kira da Project Art Nollywood, wanda wasu da dama a nan sun amfana da irin wannan kuɗi. Sai muka ce ai akwai wata taska, wata lalita wacce take kuɗin ma kyauta ake raba mutane, ita muke so a yi amfani da ita domin a raba mana wannan kuɗaɗen idan dai da akwai sauran wannan kaɓaki. A take tun da abin a gida kake, aka bincika aka ce ai wayannan kuɗin babu su. Hanyoyi uku za a iya taimakon ku a baku kuɗi. Na farko, hanya ta farko ita ce a baku kuɗi ko dai ta Nexim Bank ko.
Ta Bank of Industry ko kuma ta CBN suna da wani platform da ake ba wa masana'antu rancen kuɗaɗe irin haka. To a ƙarshe dai aka yadda aka yi arriving akan Bank of Industry. Sai aka ce to ya za a yi a baku kuɗi? Duk wanda za a ba kuɗi sama da miliyan 1 dole sai ya kawo collateral. To mu kuma mun san meye matsalar da masana'antar take ciki. In muka ce a kawo collateral, to mai yiwuwa wanda za su amfana ba su da yawa. Da haka sai muka yi hikima, sai muka ce to ai Kano State Government tana da policy, tana da film policy, saboda muna da censorship board. A matsayin mu na regulatory agency za mu iya regulating ɗin abin nan, mu mu ba da collateral, a ba mu kuɗi, mu recommending ɗin stakeholders ɗinmu, mu fitar da platform ɗin da za a yi domin a samu kuɗin nan, kowa ya ga cewa shi ma ya ɗan taɓa. A wannan lokaci aka ce wannan abin ya yi. To akwai mutane da ba su fahimci abin ba. Wannan kuma dama ba ka raba wa ɗan adam, saboda sai na daina cewa annasu a'da'u ma jahilu. Shi ɗan adam kullum yana rigima da abin da bai sani ba ne. To amma mafi kyan fahimta shine idan baka san abu ka tambaya. An yi kaza ban gane kaza ba, ya aka yi? To wannan zai fi samun haske da shauransu. To a lokacin da muka je, na so mu yi bayani kafin mu je wajen taron nan. To kun san irin taro, ina shigowa Abuja aka kira wani aka ce lallai mu tsaya mu ga duk mutumin da aka san an gayyata ya samu ɗaki, ka a wofantar da shi. Duk da cewa a wannan lokaci da na tsaya ba na so, amma tun da an bani ragama bayan da zan yi dole in karɓa. Muka yi har aka zo aka yi wannan taro muka tafi. Na so kafin mu tafi taro in yi bayani in ce akwai wata takarda, ga tsarin da muka yi muke so za mu bayar. Ba da sunan wata ƙungiya muka yi amfani ba, mun yi amfani da irin siyasa tun da an gayyace mu ne a bisa siyasa ta masu goyon bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A wannan lokaci shugaban ƙasa, bayan mun je wannan taro da aka kirawo mu na bayar da takarda, to sai ya samu ƙaiƙayi ga wasu. Wasu ma suna cewa wai script Afakallahu ya rubuta ya ba shugaban ƙasa. Wasu suna cewa a'a, ai proposal ne ya yi amfani da mu domin ya je gina kansa. To ba ma wayannan abubuwan dole za su biyo baya. In ma baka shirya musu ba, ya kamata a ce na shirya musu tuntuni kafin ma in ji akan wannan. To alhamdulillahi, bayan mun je mun miƙa wannan, akwai Malam Aminu Ala, kafin mu tafi ya gani, tunda harka ce da aka haɗa ta mawaƙa da kuma masu shirya fina-finai, wanda duk ake so kowa ya masa tsarin da zai amfana. To bayan an bayar da wannan mun dawo, sai kuma aka samu wasu maganganu. Abin da yasa nake elaborating din wayannan abubuwa domin mu samu true picture na farkon tafiyar da kuma ina muke yanzu kuma ina za mu dosa. Saboda wasu an riga an je an yi corrupting din mind ɗinsu akan wasu abubuwa daban. Ba zan iya cewa na gaya wa kowa ba, amma yau wani zai zama shaida ga wani, wani zai zama shaida ga wani, wani zai zama shaida ga wani. Don haka aka ce to don me yasa za a ɗauki kuɗi a bawa Afakallahu? Ko suka ce su ba su yadda ba a ba Afakallahu kuɗi, which is tunaninsu ne kuma daidai ne, saboda su suna ganin tunda sun zo kowa a yi hulɗa da shi mana. To amma su ba su san meye yaƙin da Afakallahu yi ba. Saboda dalilin da yasa mu yaƙin da muka yi a lokacin, in muka ce a ba da collateral, mutane su ba da collateral, wallahi ba za a yi ba, kuma ba za a samu kuɗin ba. Sannan ita gwamnati kuma ba za ta iya zuwa ta ware yan fim ɗin Hausa kaɗai ba, tunda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba shugaban ƙasa Arewa ba ne kaɗai, shugaban ƙasar Najeriya ne. A wajen ma ga Malam Aminu Ala, aka ce in muka yi kwalalar wannan abun gaba ɗayan na Najeriya ne, ba za ku fa'idanta da abin da ake so ku fa'idanta ba. Don haka dole a samar da hanyar da za a yi. A lokacin daga baya, bayan wasu sun dan tayar da tunaninsu akan suna so su fahimci me ake ciki, kuma suka fahimta, an dawo tafiya ta ɗinke, an ci gaba. A yau muna matsayin da gwamnatin jihar Kano ta amince, ta lamunce, za ta yadda ta ba da wannan collateral da za a ba wa mutane a inganta wannan sana'a tamu mai yawa. Tunaninmu in har kullum muna magana Cewa ai kuɗi ne matsala a masana'antarmu, to mun ci mun fita daga wannan tunanin. Za a ba mu kuɗi, amma za mu yi tsarin da za mu ci gajiyar wannan kuɗin da 'ya'yanmu gaba ɗaya. Ita dama, in ji Bahaushe ya ce, 'yar uwar kankara ce, amfani ake da ita. Idan ka yadda ta wuce, to ta tafi. Sannan wannan kabakin da kuke kallonsa wata tsamiya ce, tsohuwar tsamiya, wadda idan ta jiku ta ishi kowa. Don haka muna da tsari a Kano State Government, muna da abin da ake kira KDI, Kannywood Development Initiative. Da wannan tsarin muka je Morocco, muka ga yadda ake yin harkar fina-finai a can, wanda har suka kwaɗaita mana suna buƙatar kayayyakinmu da yadda za mu kawo, da yadda ma za mu zo mu fim. Amma ba mu da kayan da za mu zo mu fim, ba mu da hanyoyin da za mu zo mu fim na irin yadda za a yi duniya ta karɓe shi a matsayin cewa ingantaccen fim. Ba ba mu iya ba, kayan ne da kuɗi da ba mu da su. To yau alhamdulillah gwamnati ta yi za ta kawo kuɗi. Kamar yadda na gaya mana, tsarin KDI, Kannywood Development Initiative, yana ƙarƙashin Ministry of Finance, wanda Malam Abdulkarim memba ne a ciki, akwai Baba Karami memba ne a ciki, akwai a sauran mutane su Malam Khalid da shauransu da Saja Balaraba, duk membobi ne a cikin wannan KDI din. Manufar KDI gyara gidajen kallo, shi yasa a yau muka yi inviting din masu gidajen kallo. Akwai Alai Tijjani, na kamar na gan shi ɗazu. Na Alai Tijjani. Tashi mana su ganka. Shi ne shugaban masu viewing centers na jihar Kano gaba ɗaya. Sannan akwai Imamu, shugaban masu sinimu na jihar Kano. Yana da wakili? To, gashi nan shine Imamu. Idan ka samo kuɗi, ka zo kai production, baka san ina za ka kai kaya ba, sunansa an kuma da gidan jiya. Dole ne mu gyara structure mu ta harkar gidajen kallon nan mafi girma. Don haka muka janyo su, su ma su zo su sami wannan roman demokuraɗiyya. Sannan idan ma da wani a cikin 'yan fim ko producer ko wani abu da yake so yi, zai sa. Sannan ɓangaren mawaƙa, mawaƙa su ma akwai abubuwa da aka tsara da wanda za su amfana da shi. Na farko da kan harkar ilimi, akan bayar da tallafi na kuɗi, sannan kuma da tiyata da muke so za a yi a wato Kano Film Market. Ita wannan kamar distribution unit ne wanda za a yi, wanda kusan tun 2017 gwamnatin jihar Kano ta ba da approval a jikin a budget na proposal, a budget nata, akan za a gina kasuwa ta harkar hada-hadar abubuwa na fasaha na fina-finai da waƙoƙi. Wannan waje an tsara za a gina sinimomi guda huɗu, sannan za a yi ƙaton hall inda za a dinga wato abin nan unveiling ko launching na albums kamar yadda ake yi a ƙasashen kudu. Shi ne za a yi a wannan waje, wanda a wajen da aka ba mu zami yana can sabuwar kasuwa ta Kano, wato nan Ɗangoro. Idan mutum yana shigowa daga Kaduna zai ga wannan waje, a nan wannan fili yake. Don haka tun da Allah ya sa mun samu wannan abun, sannan muna so wani zai iya zuwa ce shi studio yake so zai yi, standard studio da za a zo za a yi, zai zo da abin da ake kira business plan da shauransu, ya zo ya faɗi ga irin tsare-tsarensa da yake gani zai yi domin cin gajiyar wannan. Wannan abun da yake tattare da mu a wannan lokaci za a yi shi daga nan Disamba, January. Zamanmu na yau da shawarwarin da za ku bayar wa gwamnati shine ake rubutawa yanzu. Za mu yi picking ɗin wasu abubuwa da muke ganin cewa za su taimaka a wannan tafiya. Sannan za mu sa rana da za a ƙara kira mafi girma a Government House da Bank of Industry za su zo. Wanda kuma muna sa rai da izinin Allah a cikin wannan watan za a fara wato jin alert. Babban magana a nan ita ce mu tsaya mu amfanu da wannan tsari, mu tsaya mu kalli wannan sana'a tamu, mu tsaya mu kalli damar da muka samu ta yanzu. Kada mu bar son zuciya ya shigo cikin wannan al'amari, kada mu bar son zuciyarmu Ko kuma wasu abubuwa namu su su ɓata wannan al'amari, ko kuma kunji kunji da jita-jita da gutsuri tsoma ya sa waɗannan abubuwan a zo a yi su a lalata su ba a yadda suke ba. Da waɗannan 'yan maganganu nawa nake cewa wannan shine makasudin zuwan namu. Sannan zan nemi Alhaji Sani Ma'azu, domin shi yana ɗaya daga cikin irin mutanen da suke wato members ne na Bank of Industry ɗin nan, kuma sun san irin mutanen da suka taɓa karɓar waɗannan kuɗaɗe aka amfana kuma suka amfanar da kansu a matsayin kuɗi mai daraja mai mahimmancin gaske. Misali, irin kamar akwai mai film house ɗin nan. Film house ɗin nan ya karɓi kuɗi kusan 500 million, amma wajen wata 6 ya mayar da kuɗin nan har ya ci gaba da sana'arsa da shauransu. Idan mu a ce a Kannywood ba za mu iya shirya tsarin da za mu yi ba, mu yi wani abu da zai taimake mu, to ina ganin sai dai mu ce to inna lillahi wa inna ilaihi. Don haka da Allah shawara ita muke nema first, sannan kuma da dukkanin wani abu in ma mutum bai da wata shawara da zai iya bayarwa yanzu yana ganin ta a rubuce, to zai iya kawo mana daga nan zuwa ranar Talata, ta yanda za a fitar da tsari da yanda idan an zo za a same mu cikin tsari. Sannan duk abin da muka ji daga gare ku, abin da muka ji daga industry, shi za mu rubuta. Abin da muka fikin gwamnati ta gani, shi za ta yi amfani da shi. Dan kada wani ya zo ya ce shi sai bashi ko ba a gayyace shi ba ko kuma ba a daidai ba. Dama wannan mu mun saba. Wassalamu alaikum.
Saboda kada a yi barin ƙasa ƙasa. Sannan na shigar da tambayar kuma wasu abokai sun ce kuma daga iya wane lokaci zuwa wane lokaci ake da buƙatar wannan.
Shi yasa kuka ci gari.
To, abin da nake tunanin ya kamata mu koma baya mu sani shine Abdul Ahmad yana tare da mu a nan wurin. Ya shirya yin waƙa mai taken Sakamakon Canji. Manufarsa neman kuɗi kawai. Shi yana so ya samu kuɗi ne. Saboda ya taɓa yi a baya bai samu kuɗi ba. Saboda haka da ya yi sai ce waye zai yi wakilci ta inda za a haɗa shi da wanda zai ɗauki nauyi. Zan ba da wannan tarihi ne don a gane cewa waƙa ita ta janyo duk wannan gangamin da ake. Saboda na ga iyayen gida duk in sun tashi kullum suna magana suna karkata ne akan fim. To waƙa ita aka yi tun jahiliya, ita ce yayar fim. Kafin ɗan jarida, kafin ɗan fim, da waƙa ake sadarwa. Masu tarihi sun san wannan. Mun je fada shugaban ƙasa, mun shiga siyasa a wannan karan, saboda duk gwamnatin da take ci to taka ce. Yau gwamnati ta kau, wadda take ci tamu ce. Haka aka yi a baya, akwai wanda suka mori kuɗin da aka rarraba a gwamnatin baya. A nan ma kuma gashi za mu mora. Duk gwamnatin da take kan dawo to tamu ce. Mun je ne muna neman kuɗi don a yi launching Sakamakon Canji, don neman kuɗi ba don industry. Sai aka ji labari, da aka ji labarin cewa mun je mun wuce gona da iri don gaba a wurin wasu Mustapha. Ya yi mana alƙawarin cewa to zai tattara gwamnoni su taimake mu a yi launching wannan waƙa mu samu kuɗi. To akwai Logistic Media wanda Alhaji Nasir Dano ne, sai yake ganin wannan aikin da bai fito ta ƙarƙashinsa ba, to a masa gibi a tsarin aikinsa. Ba da shawarar kowa ba, sai wuf ya zauna da mai girma shugaban ƙasa. Suka tattauna, sai ce 'yan fim za a janye hankalinsu a PDP a ba su kuɗi. Sun taimake ka a baya kuma suna kan taimakon ka. A kirawo su da mawaƙa, ka yi ci abinci da su, ka ce ka gode, ni kuma zan ba su kuɗin ruwa. Wannan abin da ya tsara bai shawara da kowa ba. Sai mai girma shugaban ƙasa ya ce a tsaye da rana, sai aka ce jibi. Akwai abubuwa da suke zuwa nan take, akwai abubuwan da za ga ana tsara wani bai sani ba, wani ba a bashi labari ba, wallahi nan take suke zuwa. Sai aka ce nan da kwana 3 an sa rana. Shugaban ƙasa ya yarda, ya saka hannu a takarda cewa za a yi wannan taro. Alhaji Nasiru Dano ya ɗauki waya ya kira ni, ya ce ka bani sunan mutum 35 mawaƙa, sunan mutum 25 mawaƙa mata. Ashe yanda ya yi mun haka yawa mai girma Idi. To yawanci duk sunayen da muke bayarwa, tunda an ce siyasa ce, sunayen fitattu ne waɗanda duk an gansu za su amsa cewa sun wakilci mawaƙa da kuma 'yan fim. Wasu sunan da na bayar Shi ma ya ba da irinsu. Saboda haka kuma akwai Aminu Sera, shi ma an ba shi wannan umarni, haka kuma Rarara. Saboda haka sai muka tarkata mutane saboda mutum 300. Da aka kai sai suka ce a'a, ai iya mutum 60 ake so a cikin mutum 1000 da muke da shi. Daga nan aka gwada kanmu, muka ɗan samu rashin fahimtar juna, amma abu ne mu ga da inda muka tafi ga kuma da yadda aka canja mana tunani. To da aka ce mutum 64 ɗin nan su je, shi sa ga wasu sun je ba a gayyace su ba, babu sunan su, har suna ganin kamar an wulaƙanta su. Wallahi babu wanda ya shirya da niyyar ya wulaƙanta ɗan uwansa, abin da ya zo mana haka bagatatan. To da aka yi wannan taro da mai girma shugaban ƙasa, kamar yadda Idi yake faɗa, da ni aka rufe ƙofa da kuma shi, abubuwan da aka gabatar duka abubuwan da suka shafi masana'antar nan, abinda wa'annan bayan Allah suka yi jawabi a yanzu don ci gaban masana'antar nan, wallahi shi aka tattauna. To amma tun da ba a samu lokaci na transparency ba, bayyana wa mutane ko me ake ciki, saboda gajartaccen lokaci ne, sai aka fito ake ta surutu. Ina ta fama da wasu waɗanda suke kusa da ni cewa abubuwan da suke faɗa akan Afakallah, ina wallahi ba haka ba ne. Saboda shi da muka je gaban chief of staff ko service ne, har kamar ni da shi muna ɗan jayayya ne, don har na yi masa raddi na ce wannan da kake gani wakilin gwamnati ne, amma ɗan fim ne, mu baya wakiltar mu. Har nake cewa yanzu akwai custom sun shigo nan jihar Kano, sun saka mana doka, suna yin kame, suna karɓar kuɗi. Na ce amma wannan bai komai a kai ba. Sannan ko sarkin Kano da muke zaton yana da kyakkyawar wayewa a duniya, da gwamnan jihar Kaduna da shi ma muka yarda da wayewa su, ba su isa su je su kafa wata ƙungiya a kudu su karɓi musu kuɗi wani haƙƙi su za su iya ba su ba. Babu wakili a arewacin Najeriya, ba mu da wakili ko guda ɗaya a custom, sai mambobi a cikin reshen gudanarwa babu. Amma wai a jihar Kano aka yadda suke karɓar kuɗi a gidan rediyo, gidan mai, da duk an yi hoto da shugaban ƙasa, an yada a kafafen sadarwa. To sai mata shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa ya ce na yi taro da masu fim da masu waƙa, akwai maza da mata, ya zo. Sai ta ce a na jira ka yi naka, ni ma sai ne nawa. To da muka tashi sai muka shigar da waccan buƙatar cewa wannan fim da muka yi ko waƙa da muka yi ta sakamakon canji, mu ba ga manufan mu mu samu kuɗin ba. Sannan kuɗi ne aka yi gamayya, aka yi kuɗin goro, kowa ya samu. Amma mu da muka yi waƙar ba mu samu kuɗi ba. Abdul da ya yi production ɗin bai samu kuɗi ba. Sai aka ce ya za a yi a yi launching ɗinsa, sai ta amince cewa za a yi launching sakamakon canji. Shi sa kaga aka rubuta invitation da wannan title ɗin. Amma sai aka ce mata duk mawaƙan da suke ciki su ne 'yan sakamakon canji. Na gaya wa Abdul mun samu matsala a baya dangane da mawaƙa da 'yan fim a jagoranci. In an karɓo kuɗi, wato kuɗin baya isa wasu wurare. Za a iya tallan fuskoki amma masu amfana daban. Sai na ce wani tsari ka yi a
Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Jama'a, a gaskiya ina matuƙar farin cikin zuwa wannan taro. Na ji daɗi da aka gayyace ni saboda an kai wani gaci da idan ba an yi takatsantsan ba za a yi kitso da kwarkwata. Zan yi magana akan yadda Bank of Industry suka yi. In na yi, mai yiwuwa ba zai dace da mu ba, mai yiwuwa za mu iya ɗaukan abin da za mu ɗauka, mu ga kuma yadda za a yi. Kun ga sha'ani na harkar kuɗi da sana'ar fim. Abu ne da idan kai producer ne kana so ka yi production. Idan ka yi production, dukkan shi in bai samu kasuwa, a nan ina ce kasuwa ba ina nufin kasuwa kamar ta kantin kwari ko bata ko wani waje ba, a'a. Kasuwa a yau shine gidajen kallo. In ba a samu kasuwar da za ta dawo da kuɗin ba, to kuɗin da ka karɓa ka yi production ɗin nan, tun da na banki ne, sai ka dawo da shi, zai zo ya zama matsala. Kaga kitso da kwarkwata kenan. Na biyunsu, ga masu gidajen kallo, a yau idan za a ɗauki standard na gidajen kallo daban-daban da muke da su, alal misali a nan jihar Kano, gidajen kallo guda nawa ne suke da standard ɗin da idan wuta ta tashi akwai yadda za a yi, an saka matakai na tsaro ko kuma na kare al'ummar da za ta shiga gidan?
Gidaje guda nawa ne suke da matakai na tsaro da wani ba zai zo ya sa bom a cikin gidan ana kallo ba? Gidaje guda nawa ne suke da matakai na hygiene? Allah ku saurara. Allah ku saurara. Gidaje guda nawa ne suke da matakai na hygiene? Mutum zai shiga, ya shiga bayan gida, ya yi abin da zai ya fito ba tare da ƙyanƙyani ba. Gidaje guda nawa ne suke da yanayin da idan an yi fim ɗin da ya dace zai iya jawo al'umma da yawa, za a iya samun isasshen waje da za a cika? Idan ya fara kallo, ba zai so kuma ya samu lokacin da za a samu tsaiko ba. In an samu fim ɗaya ya yi kyau a gidan kallo, to na biyu ma ya taho, na uku ya taho, na huɗu ya taho, sai ya zama na habit. Amma aka samu na ɗaya, na biyu, sai aka kasa samu, hankalin mutane zai koma, kafin a dawo da hankalinsu yana da wahala. Yadda Bank of Industry suka yi, abubuwa huɗu suka sa wa kuɗi. Abubuwa huɗu. Production shine na huɗu. Na farko shine gidajen kallo. Na farko shine gidajen kallo. Kamar yadda na faɗa, aka faɗa a baya, Mr. Kene Mkparu, abin da suka karɓa 500 million naira domin su inganta gidajen kallo a Lagos. Suna karɓa, sun ɗauki wata 6 a cikin wata, sun ɗauki shekara 4, a cikin shekara 1 da rabi suka dawo da kuɗin. Ba su cika shekara 2 ba. Shekara 4 aka ba su moratorium. A shekara 1 da rabi suka dawo da kuɗi. Ɗan wato ya soma sanyi, akwai da ake daɗa ingiza shi, shi ma marketing ne. Har lokacin da zaka kai ga su masu gidajen fim suna jin daɗin abin da ka kai musu, kai ma kuma ka samu kuɗin da ka mai da kuɗi ka ci riba. Kun fahimci na biyu? Na uku, facilities. Ita Bank of Industry ba ta sa kuɗin production ba sai da ta samu studios ɗin da aka ba su kuɗi suka sai irin facilities ɗin da za su dace da gidajen fina-finan da aka sa kuɗi don a kafa su. Quality, technical quality da ake so fim ɗinka ya kai, sai da aka sa ƙa'idoji. In za ka karɓi kuɗin banki ka je ka yi fim, to za ka karɓi kayan aiki a wannan studio ɗin ko wannan ko wannan. Guda shida suka fara amfani da su. A cikin shidan nan kana da dama ka zaɓi kowanne. Dan wannan studios ɗin su ma kuɗin Bank of Industry ne aka amfani da su aka siyo kayayyakin. Kaga kenan in ka karɓi kuɗin banki ba za ka yi fim low quality ba, saboda studio ɗin dole zai taimaka ma, dole sai ka kai wannan technical standard ɗin. So aka samu studio guda shida waɗanda an sa musu kuɗi, aka kawo kayayyakin da ya dace da kuma irin mutanen da ya kamata su operating waɗannan kayayyaki. Kafin na huɗu na ƙarshe shine production. Producers su karɓi kuɗi. To a yadda aka tsara, abin da banki ta yi, sai ta kafa abin da ta kira advisory committee, a inda ina cikin wannan committee ɗin. Advisory committee, mu ba ma'aikatan banki ba ne, mu film makers ne. Amma idan producer ya kawo scripts gaban banki ko kuma gaban koma wani kwamiti ne yana so zai yi fim, kafin a saka mishi kuɗi sai advisory committee sun duba. Cikin advisory committee ɗin akwai irin producers, akwai masu gidajen kallon, akwai masu facilities ɗin, akwai masu marketing ɗin. Za mu zauna tare mu duba, sai mu advising banki, eh lallai a ba da wannan kuɗin, ko kuma a in za a bayar sai an gyara kaza, sai an gyara kaza, sai an gyara kaza. Producer yana da dama ya ce ni ban yadda ba, ya ɗau script ɗinsa ya tafi. In yana son kuɗin, akwai gyare-gyaren da zai yi ya samu kuɗi. In kuma ya kawo ma ya yi daidai, za a ce wannan ya yi, kawai a saka mashi kuɗi. Kun fahimta? Idan an saka maka kuɗi akwai condition. Condition na farko shine kayan aikin da za ka yi amfani da su. Ga studio guda shida. Lallai ka karɓi kayan studio ɗin nan, a cikin shidan nan ka ɗauki guda ɗaya za ku yi aiki tare, saboda technical standard ɗin ya kai yadda gidan fim zai nuna. Gidajen fim ɗin da aka fito da su, Cineplex, ba kamar irin abubuwan da muke da su a nan ba ne. Amma ko da za ka kalle shi as cottage industry, lallai sai mun inganta gidajen kallonmu yadda ba za, amma in ba mu da structure.
In ba mu da tsarin da duk wanda ya samu alert zai iya dawowa da wannan kuɗin, wallahi tallahi zai zama mana counterproductive. Shine kitso da kwarkwata da nake ba. Menene structure? Lalle mu fitar da tsarin da at least waɗannan abubuwa guda uku da banki suka saka muna da su a ƙasa. Muna da tsarin da zai sa waɗanda za a ce yau muna da gidajen kallo, muna so mu ci gajiyar wannan abin. An tantance gidajen kallon, an san standard ɗin ya kai a taimaka musu da wani kuɗi domin su inganta gidajen kallon, yadda in mun gama fina-finanmu za mu samu wajen da za a je ba za a ji kunya. Na farko. Na biyunsu, muna da marketers traditional na da da kuma sabbi na yanzu, 'yan zamani. Lallai mu tada marketing strategy, a taimakawa marketers da kuɗi, don marketing shi yake taimakawa fim. Kuma producer duk yadda yake tunanin zai yi marketing, in shi ba expert bane na marketing, zai gaza. Amma muna da marketing experts 'yan zamani, kana yin fim ɗin su ne za su wuce gaba su yi ta. In fact, masu marketing 'yan zamani kafin ka fara su suke farawa. Kana kiran actor suna bazawa cewa za a yi fim mai suna Afakalla, kuma actor ɗin shine Nura, ga shi ɗin dai sun soma tallatawa tun kafin a fara. Ran da actor ma zai signing an ɗauke shi, shi ma marketing strategy ne. Za a baza a ce ai wani an signing ɗin shi kaza da kaza. Ana shooting suna marketing, ana me ana editing suna marketing, an saki film suna marketing. Dole mu samu marketing experts wanda tun kafin a fara fim sun shirya suna kuma kai. So lalle a taimaka waɗannan mutane da kuɗi. Na uku, kar mu bari kowanne equipment a ce da shi za a yi wannan aiki. A zaɓi gidajen da za a tallafa wa da kuɗi domin a sai equipment, a sa technical standard guda ɗaya wanda dole sai ya kai at least ya kai wani standard da ba wai gidajen fim namu na nan ba, ko ina a duniya za a iya kallo. Kafin na huɗu shine mu producers gaba ɗaya kowa zai karɓi kuɗin. Kawai ba wai mutum ka yi tunanin za ka zo ka karɓi kuɗi ba ne. Fim ɗin da za ka kawo ya zama na za a iya tantance shi, ko da daga synopsis ne, a san cewa lalle wannan zai iya attracting a kuɗi. Shi wannan yana da shi ma wani abu ne. Ya kamata producers su dage da fahimtar menene ɗan kallo yake so. Da waɗannan shawarwari nake cewa once again na gode ƙwarai da gayyata ta da aka yi wannan waje, kuma ina fata wannan dama da muka samu ba za mu yi wasa da ita ba, za mu ci gajiyar wannan dama kamar yadda ya kamata. Allah ya wuce mana gaba.
Mun rai da abin da ya faru shine akwai wani ɗan uwa wanda yake ɗan fim ne, yana Jos, kuma Kirista ne. Sai muke zaune da shi, sai ce, "Ka san albishirin da nake ma Kannywood?" Na ce, "A'a." Sai ce, "A halin yanzu na lura da wani abu. Nigerian film, Nollywood film ba su magana da murya ɗaya. Amma zuwa na Zuma na fahimci wani abu cewa 'yan Kannywood ɗinku suna magana da murya ɗaya." Kuma idan ya ce min idan Nollywood ba ta yi hankali ba, Kannywood ce za ta karɓi ragaman mulkin harkar fim a ƙasar nan. Ya ce saboda duk inda aka samu mutane suka samu sun haɗa kansu suna tafiya bai ɗaya, suna magana da murya ɗaya, to nan nasara take. So ina son in nuna muku cewa kuna raina abin da kuke yi, akwai wanda suke kallo kuma suna sha'awar abin da ake yi. Saboda haka kada a gajiya, a ƙara ƙaimi a wajen tafiya bai ɗaya da murya ɗaya ɗin, kuma a rage hassada. Saboda hassada ita ce ɗaya daga cikin da ke abin da yake mana kakatutu, kuma mu ba mu fahimta ba. In wane ya ɗago zai ɗaga, akwai wanda suke da gariyo da adda ne da gatari ne ana sare kafafuwan wani saboda kada wani ya daga. To wannan ba ƙaramin illa muke ma kanmu ba. Wallahi tallahi wannan abu da ya bullo kai, sai mun yi ma kanmu linzami, mu rage wannan hasada ɗin a zukatanmu.
Mu duba abin da zai kai ya kawo gaba. Duk wanda yake yana kallon rayuwa bata gota hancin shi ba, to abin da yake kallo baya da ba nisa ba zango. To ina tabbatar muku da cewa wannan damar da aka samu, abin da ya kamata mu yi kenan, mu yaƙi wannan zuciyar. Yadda za a yi tafiya da mawaƙa a wannan harka, abin da Sani Ma'azu ya bayar, gyara kawai za a yi a ga ta inda mawaƙa za su hau. Saboda mawaƙa ɗin nan suna da buƙatar na farko in sun yi amon waƙoƙinsu ya kasance duk inda aka sa shi a duniya in ya hau za su karɓu. Davido tun shekarar 2014 ya zama duk Afirka ba wani wanda yake sayar da waƙa fiye da shi ko? Ina tabbatar muku da cewa idan quality ɗin abin da muka yi a nan ma ya hau daidai mizanin da duniya za ta karɓa, wallahi za mu samu da Davidos. So mu tsaya mu ga cewa wannan abu da Sani Ma'azu ya bayani na cewa Bank of Industry suna duba shin wai wa'inne irin kayan aiki aka amfani da su aka fitar da abu, saboda komai muna competing ba in kai waƙa ba Hausa kake ma ba, in kai fim ba Hausa kake ma ba, a'a, al'ummar duniya yanzu kake ma. Saboda an zo ana digital migration, ana cire mu daga tafarkin analog. Analog shine wanda yake irin mu da muka faro aiki, to daga analog muka faro. Saboda a lokacin in za ka tafi da cameraman sai yana da wanda zai riƙe mai tape recorder da ƙatuwa ce. Yanzu kuma gashi yan wannan kamera ɗin ta haɗa komai da da ake raba su ɗin nan. Sannan in ka zo wajen zangon da inda saƙonka zai hau ya samo yaɗuwar amsuwa, an rage shi da yawa. A wuri guda da za ka sa analog signal yanzu kana sa signal guda 30. Me nake nufi? Wurin da kake da gidan talabijin ɗaya yanzu ARTV, the same point za a cire ARTV a kawo tashoshi 30 a sasu a wurin. Shine digital migration, faɗaɗa yanda ake isar da saƙo. To idan ana da wannan ƙalubalen shine idan ka hau digital platform kana da buƙatar ka yi amfani da shi 24/7. Kowane second na cikin awa 24 kana da buƙatar ka yi amfani da shi, sannan ne za ka ci ribar sa. Analog ko da da muke NTA mun je da ƙarfe 4 an buɗe station, ƙarfe 12 dare an rufe. To digital sai ka yi 24 hours service. To idan kana yin 24 hours, me kake buƙata? Abinda mutane za su kalla ko za su saurara, keeping ɗinsu 24 hours. Shi yasa abin da muke yi yake da fa'ida. Shi yasa nake son mu fahimci ƙalubalen da technology yake kawowa. Da dole ko mun ƙi ko mun so, tun da yake ta nan muke cin abinci, mu tabbatar da mun faɗaɗa tunaninmu, mun faɗa zukatanmu yadda za mu hau wannan turba. Saboda idan muka bari mu ba mu yi namu ba, wasu suka yo abubuwan wasu muke ta kallo muke ta sauraro, to wallahi ba mu kama adalci ba, za a tafi abinmu baya. Saboda haka lallai ne duk wani abu da ya shigo hannunmu. Abu na biyar da nake son ƙara bayani a kai kan abin da Sani Ma'azu ya bayar da Bank of Agric take da shi, mu gyara zukatanmu. To duk ko an ba ko nawa ne, idan ba ka da niyyar cewa in an yi abun nan ka dawo da shi wani ya ci gajiya, to ni ina ganin bai cancanta ka samu ba. Kuma idan ba mu yi yaƙi zuciyarmu mu ga cewa rayuwa ta wuce cewa in ɗau kuɗi in sa aljihu in wuce a matsayin Abdulkarim, ta wuce wannan. Duk wanda yake wannan tunanin shine analog. Allah shine analog. Wanda yake digital shine wanda yake na samo abu kaza saboda ni wane ne daga wuri kaza, kuma ina da zumman cewa in na dawo da wannan abun mutane biyar, shida, bakwai, 10 za su samu ribar wannan abun da na dawo da shi. Idan ba mu da wannan tunanin a zuciyarmu, analog muke. So mu kanmu sai mun zama digital kafin mu ci gajiyar abin nan da ya kamata a ce mun tara kanmu, mun rage hassada inda yake zai amfane ni kuma.
Ya amfani al'ummarmu. Kuma muna cikin wani hali.